Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na majalisin watan Ramadan. Shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi azumi kai tsaye da kuma wasu batutuwa wanda ba su da ma alaƙa da Ramadan ɗin. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan shirya kan gayyato muku manya-manyan malamai saboda tattauna maudu'in da za mu tattauna a cikinsa. Insha Allahu yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi kashi na biyu a cikin shirin da muka fara ranar Alhamis da ta gabata wanda muke akan tarawih, wanda malamai sun yi bayani akan shi, amma kuma akwai wasu matsaloli da ya kamata a ce an tattauna su kafin nan mu duba wani maudu'i a wata rana mai zuwa insha Allah. Yan uwa masu kallo da sauran wannan shiri yana zo mu kai tsaye ne a inda za ku iya shiga a shafinmu na Facebook ga waɗanda suke da matsalan wuta ko kuma ba su kusa da akwatin talabijin ɗinsu, za su iya buɗe shafinmu na Facebook. Idan ka shiga ka latsa like, idan baka da shafin sai ka buɗe ka latsa like sai ka kalli wannan shiri kai tsaye, ko kuma a application ɗinmu na Africa TV inda za ka iya buɗe a wayarka ka kalli wannan shiri, ko kuma a shafinmu na YouTube shi ma za ka iya zuwa ka kalla kai tsaye, ko kuma a shafinmu na Twitter shi ma za ka iya shiga ka kalla kai tsaye. Africa TV 3 a duk inda kake za ka iya kallonta. Yawa masu kallo da sauraro, ba tare da bata lokaci ba, nakan so na yi marhabin da manya-manyan malaman namu a cikin wannan shiri da kuma babban bako wanda ya halarce mu a yau da izinin Allah. Assalamu alaikum malamai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad Musa, muna jaddada marhabin da kai da sake dawo muna.
Masha Allah, barakallah, jazakumullahu khair.
Yawa, sai Malam Sha'awa Bakar, malam muna sake marhabin da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To malam, kafin mu ci gaba muna da tambayoyi da suka yi muna kwante a shirinmu da ya gabata. Malam Muhammad daga Libya yake cewa ya yi tambaya guda biyu, yake cewa shin mai karatu da Hafs zai iya koyar da mai karatu da Warsh, ko kuma mai Warsh zai iya koyar da mai Hafs? Malam Shu'aib.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم بعد. Yan uwa, muna jaddada muku sallama da kuma fatan alkhairi a cikin wayannan kwanaki na wannan wata mai albarka, wanda kamar yadda mai tambaya yayi, waɗannan wato riwayoyi an kawo su ne saboda sauwaka wa al'umma. Saboda haka abin la'akari da shi shine wanda alhamdulillah wannan gidan talabijin ina jin akwai shirin da ta yi musamman akan abin da ya shafi riwayatu Hafs da Warsh da kuma bambance-bambance da yake a kai. A matuƙar mutum ya lakanci wato ƙira'a, ya iya Hafsu, ya lakanci Warshu, wanda akwai ƙira'atul ashara, ƙira'at da yawa, to babu laifi ya karantar da wato mai Hafsu wanda aka fi saninsa da Hafsu ya karantar da riwayatul Warsh, ko kuma mai Warshu da ya shahara Warshu ya karantar da Hafs, matukan ya san bambance-bambancen da suke ciki. Wannan shine saboda yawancin bambancin ba na ma'ana ba ne, na wajen tasrifi ne na lugha da yake faruwa a waɗannan wato ƙira'o'i da ake da su. Saboda haka babu wani abin da ya hana cewa wato mutum ya ko kuma ma a ce zai yi sallah da su, wani lokaci ya yi da Hafsu, wani lokaci ya Warshu, wani lokaci ya yi da Duri, wani lokaci ya yi da wannan, babu laifi. Amma abin da malamai suka ce kar ya gwama su lokaci ɗaya, sannan kuma ya kasance waɗanda yake limancin su kar ya zama ya kawo musu wani abin da zai rikita musu abin nan, wato abin da suka sani. Mutum ne inda yake sun san Hafsu aka saba, ya zo ya kawo Warshu, su dinga jin wani karatun gaba ɗaya kamar wani barna, kamar wani ba Qur'ani ake ba, wanda haka ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, a kissan Hisham bin Hakim tare da Umar bin Al-Khattab. Hisham ya zo yana sallah, ya karanta surat Al-Furqan, yana karatu sai Umar na jinsa yana karanta waɗansu abubuwan da ayoyin yana karanta su yanda shi Umar bai sani ba. Umar ya so ya cikume shi a cikin sallah, A ƙarshe dai ya ce bari na yi haƙuri ya idar da sallah. Yana idarwa na tukume shi, na ja shi zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na ce a manzon Allah wannan kaji abin da yake yadda yake bata alqur'ani, kusan dai kaman kusan ma'anan abin da shi Umar yake tsammani kenan.
Mm.
A ƙarshe dai annabin Allah ya ce ka sake shi, kai Hisham karanta. Ya karanta. Annabin Allah ya ce haka aka sauke da alqur'ani. Kai Umar karanta naka. Ya karanta, ya ce duka haka ne, yayi daidai. Saboda haka irin wannan a kula da irin wannan. Wannan shine akan wato inda na fahimci bayani.
Kenan alal misalin yanzu kamar ga masu kamar ga limamai haka a cikin sallan, kamar a ce isha'i, zai iya karanta a raka'a ta farko ya karanta Warsh, a raka'a ta biyu ya karanta Hafs.
Na'am. Na'am. Babu laifi wannan, babu matsala. Amma abin da ya fi ya kamata sallah dai ya yi riwaya guda a sallah ɗaya.
Mm.
Abin da ake nufi kar a sura ɗaya ya cakuɗa riwayoyi a cikinta.
Aiwa. Mm. To Allah ya samu dace.
Wannan shi ne.
Sai tambayar su ta biyu ta yake cewa mutum ne matafiyi ya yi mafarki, to da ya tashi ya wanka amma kun baya da wa'ansu kayan da zai saka, shin zai iya saka wannan kayan da ya mafarki da su?
To la shakka wannan matsala ita ma dai an same ta lokacin sahabbai ko lokacin tabi'ai. Akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Alqama bin Layth da kuma Aswad bin Yazid an-Nakhai da kuma Abdullahi bin Abi Shihab, wanda shi Abdullahi bin Shihab riwayan ta zo cewa ya sauka gurin Aisha, wato kaman bako ne a gurin Aisha radiyallahu anha, sai mafarki cikin dare. Ta ba shi mayafi ya ruhu da shi, da aka tashi da safe sai ai ta tura wato dan aikinta, da ta ga cewa gashi nan ya ɗebo ruwa yana wanke mayafin, sai take ce masa me ya faru? Ce ai yayi mafarki ne, ya ga abin da ake gani cikin bacci. Ce kawai abin da zai wadace ka in ka ga inda yake ka gurza shi kawai ka goge shi, in kuma iya gurin ka gani kuma ɗanye ka wanke shi, saboda na kasance nakan gurza shi daga tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce ya tabbata Bukhari da Muslim.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan hali asali wato batun najasa, kauli rajihi ba najasa ba ne shi, wato shi maniyi.
Mm.
Saboda haka idan wannan hali ya faru da shi, wanda ko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam kaya guda yake sakawa ya kwanta da shi ya yi mafarki a cikinsa, Aisha ta ce ko na gurza shi ya fita masallaci ko na wanke da bigiren gurin da na wankin haka zai fita masallaci da shi. Saboda haka babu wani takura a ciki, za ka dai wanke iya inda ya taɓa ɗin, ko kuma in ya bushe ka goge shi, shikenan ka yi sallah. In ma ba yadda za ka yi kai sallah da shi haka babu wani abu.
To da fatan Malam Muhammad daga Libya ya ji amsa. Sai Malama Ruqayya Abubakar daga Sokoto take cewa Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin azumi a cikin watan Sha'aban. Har take cewa idan aka ce yana yawaitawa kenan har bayan rabin watan Sha'aban yakan yi. Amma waɗansu suna cewa idan aka kai rabi ga Sha'aban a dakatar da yin azumi.
Har yanzu dai lodin ku. Tayyib. La shakka wannan babu iskali a ciki. La'alla waɗanda suka kawo wannan sun kawo kaman sun ga iskali ne a hadisai guda biyu.
Mm.
Hadisi da ta kawo ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha cewa annabin Allah yakan yawaita, wato take cewa ban taba ganin annabin Allah ya cika wani wata da azumi ba sai watan Ramadan, yakan yawaita azumin watan Shawwal, bal yakan azumci Shawwal gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata riwaya cewa yakan azumci Shawwal illa kaɗan.
Mm.
Wanda an tambaye shi a sunan na Imam An-Nasa'i, Usama, hadisi Usama ibn Zaid, me yasa yake yawaita azumin watan Sha'ban, yake cewa wata ne da mutane ke gafala, kuma a lokacin ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda haka nake son a daga aiki na ina mai azumi. A iskali a nan ɗaya hadisin da ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan tasafa Sha'ban fala tasumu, wato idan Sha'ban ya kai tsakiya kar ku yi azumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hadisi malamai sun haɗa tsakaninsa da wa'annan hadisai da suka ce cewa annabin Allah yakan azumin Sha'abana gaba ɗaya ga wanda bai fara azumi tun farkon Sha'abana ba.
Mm.
Saboda haka idan baka fara ba har Sha'abana ya kai tsakiya, to haramun ne ka fara wato azumi a lokacin. Sai dai idan azuminka kana yin wani azumi na al'ada da ka saba yi, to zaka ci gaba da yinsa, kamar hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa sawmun kana yasumuhu ahadukum. Wato kada ku gabaci watan azumi da azumtar rana guda ko kwana biyu, sai dai idan al'adan mutum ya faɗa cewa ya kasance yana wannan azumin sai ya zo saura azumi kwana biyu ko kwana ɗaya, to yakan yi azuminsa, wannan bayi da laifi.
Saboda haka wannan fahimta da ta yi na cewa waɗanda suka ce ba za a yi azumi ba da zaran Sha'abana ya kai 15 ko 14, sun ɗauki wancan hadisin da ya zo a cikin sunan, hadisin Abi Huraira, cewa idan Sha'abana ya kai tsakiya kar mutum ya yi azumi, ga wanda dama bai fara azumi tun farko ba. Amma in ka fara azumin ka tun farko, za ka zo ka wuce da azumin ka, babu wani abu. Wannan shine.
Za ka iya ka ƙarasa watan gaba ɗaya ka haɗa da Ramadan?
Eh to, abin da ya fi shine kamar yadda ya zo a hadis cewa mafi yawa. Saboda haka galiban lura da wato sai dai in ya faɗa ƙarshen inda zai dakata akwai azumin misali da ya saba yi ya faɗo a lokacin.
Ba ko da yaushe.
Amma abin da ya fi shine ya ƙyale wato kaman kwana 2, kwana 3, kwana 4 kafin Ramadana ya ajiye, saboda kar ya zama na an samu iskali a ciki.
Da fatan Malama Ruqayya ta ji amsa. Bari mu dawo cikin maudu'in namu na sallan tarawih. An yi bayanai dai asalin tarawih da kuma alaƙarsa da Ramadan. Malam Ahmad, so da yawa akan ba masallatai ko in ce limamai mataki-mataki. Za ka ji an ce wannan sallan shi kamar marsandi, wannan sallan shi kamar fijo, wannan sallan shi kamar jirgi saboda sauri, wani kuma wani lokaci suna tsawaitawa. Me za ka ce akan wannan maganar da mutane suke?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma ba'd, to bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama ya saka mu a cikin rayu muka sake ganin zagayowar watan Ramadanu, wata mai albarka, wata da Allah Maɗaukakin sarki yake ruɓanya ayyukan alkhairi a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da aikata ayyuka na alkhairi a ciki, kuma in mun aikata Allah ya karɓa mana. To wannan matsala lallai kam akwai ta, matsalan irin wato yanayin kashe-kashen limamai da kashe-kashen masallata. Wani lokaci wato abin yakan zo ne daga masallatan, wani lokaci abin yakan zo ne daga limaman, ya danganta. Amma dai babban al'amari shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba umarci mutane ba gaba ɗaya bayan Allah sai dai su saka ikhlasi a cikin ayyukansu, suna masu karkata ga abin da yake daidai. To ikhlasi shine ƙashin bayan abin. In babu ikhlasi, mutum ya tafi inda ake tsawaitawar, ta yiwu ya zama bai samu lada ba, tunda dai ya rasa abin da ake ɗora lada a kai. Ko ya tafi inda ake gajartawar, ta yiwu ya samu lada in akwai ikhlasi a ciki da wani uzuri da ya kai shi. Misali, wato an sani can asali tabbas limamai suna da tasiri a cikin al'amarin sallah. Limamai suna da tasiri a cikin al'amarin sallah, kuma ya tabbata tun cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'azu dan Jabal shine limamin Quba, yana jagorantar mutanensa, amma dai yakan zo ya sallaci sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an gama sallah ya koma ya fara sallah da mutanensa a can. To har wani abu ya dan faru tsakanin shi da wato wasu daga cikin mamun shi akan sha'anin tsawaita sallah da sauransu, har suka yi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Ma'azu dan Jabal da Fattan, wanda yake fitinan mutane a cikin al'amari, wato yana kai su ga wata tsaka wacce ba su iyawa. Saboda haka tabbas mutum ya zaɓi liman in akwai ikhlasi ciki. Ƙila yana ganin zai iya yin sallah wacce za a riƙa sabkewa a cikin Ramadanu. Misali a anguwarsu ba a yi, wata anguwa can ake yi. In dai ba zai zamo ƙila dalilin fashewar masallaci ba, ko ya kawo wani abu na rabuwar kan al'umma, yana nan ba a san yana nan ba, baya nan ba a san baya nan ba a cikin anguwar tasu, zai iya zuwa inda ake tsawaitawa don ya samu tsawaitawa. Ko a cikin anguwarsu yauce yake samun natsuwa.
Ya samu in can yake gani yake samun natsuwa.
Ko a cikin anguwar tasu ana tsawaitawa, shi kuma ƙila ba shi da lafiyar ƙafafu, ƙila yana da wani matsala za ta iya hana ya zo inda ake tsawaita kuma anguwarsu ne. In dai ba wata fitina a ciki, to zai iya barin anguwar tasa ya tafi tarawihi inda ake gajartawar gwargwadon hali. Saboda kaga ya danganta. Su kuma limamai ya kamata su riƙa la'akari da yanayin mutanensu, wace irin al'umma suke ciki. Al'umma da ta fahimci addini sosai, ta yi zurfi a ciki, take kwaɗayin lada, kuma wato ba ta ƙosawa da al'amarin ibada in an tsawaita, ana iya fahimta wannan al'ummar.
Da irin zurfinta a cikin abin da aka karantar da ita, musamman ga su limaman, tunda su ne masu karantarwa. Saboda haka sai ya tsawaita a nan. Amma dai in ya zo cikin al'umma mai tsaka-tsakin fahimta addini ko ma kila fahimta sai a hankali, ya kuma riƙa tsawaitawa, to abin har zai zama wata fitina. Sai ya zamo wato kila tsawaitawa ta fitini mutanen har ya zama kila sun kasa gaba ɗaya ga tarawihin, wanda ba haka aka so ba. Saboda haka wato ya kamata dai wato sun kake musa ikhlasi a ciki, limaman da mamun duka gaba ɗaya Allah ya karɓa mana.
Wani lokaci su limaman ke koka da mamun suna kokance ana tsawaita musu.
Su mamun?
Eh, su mamun suke koka da limaman ba. Shi yasa su ko limaman sai su ringa sauri a cikin sallar su.
Haka in ta kama haka kenan limamin bai tattauna da mamu ba. Ya kamata ya tattauna da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misali a hadisin da Aisha ta rawaito, Allah ya kara mata yadda, ruwaya Abu Dawuda, cewa ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito sallar tarawih daren farko na Ramadanu, yi sallah tare da mutane da waɗansu 'yan jama'a kalilan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dare na biyu ya fito da wasu 'yan jama'a suka ƙara taruwa, labari ya an yi sallah jiya. A na uku Annabi bai fito ba. Hadisin can na ruwaya Bukhari da Muslim sai ce a na huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai hito ba. Bayan da ya fito aka yi sallah asubahi, ya taka mimbari ya ce kun ga ban fito ba, na san abin da ya faru, na ga taron jama'a da suka taru a masallaci, ina gudun kada in hito a tsananta muku a farlanta muku wannan.
Farlanta muku.
Ashe in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam na gudun tsanani ga al'umma tai, to min babu aula kowane limami ya guji tsanani ga al'umma shi.
To Malam
Haka ya tattauna da su, su daidaita, sai a ce ga yadda za a yi, a tsakaita, a tsawaita, a daidaita.
Shu'aib, waɗansu saboda gudun kar a tsawaita mutane har wani lokaci ana yawo da bidiyo da sauransu irin yadda limamai suke saurin yin tarawih ma a ce cikin minti 7 zuwa 10 an gama raka'a 11 ko 12 ko 13.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yani la shakka yani bayanan da Malam Ahmad yayi suna kan abin da ya kamata a yi la'akari da su a dukkan ɓangarorin guda biyu. Ya kamata daga ɓangaren limamai babban abin da ake so shine a amfanu da wannan sallah da ake yi. Ina ganin daga cikin abin da ke jawo wannan matsala shine mafi yawa sukan ce muna son mu sauke Alkur'ani. Ya kamata a cire wannan tunani ɗin, a bar sallah a yi abin da ya sawwaka. Saboda idan aka ce ana son a watan Ramadana mu sauke Alkur'ani, mutane kuma ba sa iya jurewa su tsaya irin tsayin da annabin Allah yake yi, dama shi kaɗai ke sallarsa, kamar yadda ya ce in kai kaɗai ne ka tsawaita yadda ka ga dama.
Yadda ka ga dama.
To a nan gurin sai ka ga saboda dai a cimma wannan abin da ake so na sauke Alkur'ani, kuma a ce wato su mamu suna na a masallaci, to sai ka ga mutum wato wannan minti kaza ɗin ya kai ya kammala sallarsa. Babu tadabburi a ciki, babu tunanin komai a ciki, wani ma baka jin ma me ke karantawa. Alhali sifa irin na karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabai sun hakaito mana, akwai Anas a cikin Sahihul Bukhari, haka Ummu Salama a cikin Sunan na Abi Dawud, hakan nan wato ya zo a riwayoyi, akwai hadisin Hudhaifa a Sahihu Muslim, yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta a karatu, aya aya yake karanta, kowace aya yakan sa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, amma wani numfashi ɗaya zai gama Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
So kaga ni dai a yadda nake fahimta, saboda wancan abin da ya hanku ai kamar matafi ne. Idan har a tafiya tamu ta yau da gobe akan saka masa ƙa'idodi ga masu kula da wato road safety kenan, da suke sa ƙa'ida kar a wuce kaza, a gudu kar a, saboda abin da zai biyo baya idan wani hatsari kuskure ya faru gaba ɗaya bai da amfani.
Haɗari ya faru.
To ina ga cewa ka zo ibada, wannan Qur'ani asali Allah ya kira mu cewa idan za mu karanta mu yi tadabburi, wanda wannan shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka sha kawowa irin wayannan majalis, dare guda zai raya shi gaba ɗaya da mi da rabin aya, ba aya guda ba.
Liyadabbaru ayati. Sallallahu alaihi wasallam. Aya.
In tu'adhibhum fa innahum ibadu, wannan rabin aya ne, ba aya ce gaba ɗaya ba. Haka sahabi ya raya darensa gaba ɗaya da qul huwallahu ahad. Menene sirrin haka? Shin karatun ne bai iya ba? Bai iya waɗansu surorin ba? A me manufa da ka cimma? So.
Saboda haka wannan gudu bai da amfani, kamar rayuwarmu ne ka auna duk abin da aka ce akwai gaggawa a ciki, to la shakka akwai matsala a cikinsa. Saboda ka kamata yayi ya kasance manufanmu shine menene za mu amfana da wannan sallah da muke yi. Mu daina targeting cewa ko muna son izo kaza za mu yi a wannan watan Ramadana ko izo kaza, babu laifi. To amma wannan ke saka limamai su dinga wato gudu a cikin mintuna kaga sun abin nan. Saboda haka su limamai su kula da wannan. Hakan nan su ma su ji tsoron Allah. Akwai wadda su dama haka suke so. Saboda haka la shakka kamata ya a zama wasat, wato a daidaita abin, a kalli yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka yi, wanda ko a zamanin manzon Allah akwai mutane masu gaggawa. Da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo a riwayan Imam Muslim, hadisin Imran, lokacin da annabin Allah yayi sallan azhar, a wata riwaya sallan la'asar, ya yi sallama a raka guda biyu, fa kharaja mai sar'anun nas, masu gaggawa suka fita suka tafi abinsu. Kaga ashe nan mutane suna nan kala kala. Saboda haka abin nema a nan shine na farko mu kalli wannan wata, wata ne da muke ribatansa da wannan ibada, wadda so da yawa shi liman in yayi abin da ya kamata, mamu ma har su nemi cewa ina ma ka tsawaita, sai ya karantar da su cewa tsawaita wannan zai iya yiwuwa in na tsawaita yau gobe za ku kasa, kamar yadda annabin Allah ya faɗa wa sahabansa.
Allah ya samu dace.
Amin.
Kai malam, daga cikin abubuwan da mutane suke magana akan shi, al misali idan aka yi raka'a hudun nan aka dan zauna a huta, akan dan tashi a yi nasiha kafin a ci gaba. Wasu suna ganin cewa ai wannan babu shi a addini, bid'a ce da sauransu. To ya wannan dan nasihan da ake tsakanin dan lokacin da ake dan huta a tarawih?
To, bismillahir rahmanir rahim. Haka dai al'amarin yake. Wato kamar yadda na ambata farko cewa tarawihin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fare ta. Ya fare ta rana ta farko, rana ta biyu, rana ta uku, ko ka ce rana ta huɗu. Daga nan ya daina fitowa, shi kenan mutane kowa ya ci gaba da yin tarawihin shi manzon Allah sallallahu
To yana malam, kafin ka kai ga bayanin, bari mu dan je mu dan huta kaɗan.
To masha Allah.
Sai mu dawo.
Masha Allah.
Yan wa masu kallo da sauraro, kar ku nisa, za mu je mu dan huta kaɗan sai mu sake dawo, sai mun dawo.
Ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
نور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Tafɗi jam, shin ko ka san labarin Nurul Haq? Nurul Haqi wata irin makarantar kwana ce ta farko a Najeriya mai haddatar da yara 'yan shekara 3 zunzurutun madarar Alƙur'ani a cikin shekaru 6 ta hanya mafi sauƙi da kuma salo na zamani, tare da kammala karatunsu na firamare suna 'yan shekara 12.
Gwanin ban sha'awa, harshen Larabci kuwa tana kan gaba, ta yadda cikin 'yan watanni yaro zai fahimci Larabci tamkar yana a Madina.
Nurul Haq ta tanadi jigajigan malamai gwanayen Alƙur'ani da suka tumbatsa a kogin ilimi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, ilimin zamani wato boko ba a barta a baya ba, ta yadda akwai malamai na wannan fage masu digiri har da digirgir.
Daɗi da ƙari, Nurul Haq makaranta ce ta kwana, ta tanadi wurin kwana na alfarma, abinci na alfarma sau 5 a rana, sutura mai ƙayatarwa da ban sha'awa domin yaranku. Nurul Haq tana da shaidar kammala karatu karɓaɓɓiya a idon duniya, ta yadda yaranku za su samu karɓuwa a kowace jami'a a duniya. Za ku iya samun takardar neman fara karatu wato fam akan kuɗi ₦5,000 kacal a farfajiyar makarantar da ke layi na 7, gida mai lamba ta 54 GRA da ke kan titin Dimoye Adegboye, kan babbar hanya mai zuwa Ife, da ke katafariyar ƙaramar hukumar nan mai suna Ofa a jihar Kwara. Kuɗin makaranta kuwa ₦250,000 ne a kowane zangon karatu wato tam.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shahararren malamin addinin musuluncin nan, limamin masallacin Fuad Lababido Islamic Center da ke Abuja.
wato Sheikh Tajuddin Bello Adebu, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08038882725 ko kuma 08064207767, ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato website www.nurulhaqquranicanarabicschool.com ko kuma email info@nurulhaqquranicanarabicschool.com.
Kar ku bari a baku labari sai kun zo.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Yan uwa masu kallo da sauran, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci takaitacce. Muna cikin shirin majalisin watan Ramadan ga wanda suka buɗe akwatin talabijin yanzu da muke tattauna sallan tarawih a Ramadan. Muna ƙara tuni ga wanda suke nesa da gida za su iya buɗe shafinmu na Facebook saboda kallon Africa TV 3 kai tsaye kamar yadda za ka kalli TV a gida. Ka shiga shafinmu na facebook.com/africachannel3. Idan ka shiga sai ka latsa like, sai ka kalli tashanka a tsanake insha Allah. Sannan kuma yan uwa masu kallo, layinmu zai kasance buɗe saboda kiran ku da tambayoyi a cikin wannan shiri ko cikin maudu'in da muke tattauna ko wasu batutuwa da suke da alaƙa da Ramadan. Sai mun ji ku. Malamai barkanmu da sake dawowa.
Barka ka dai.
Sai malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna maganan nasiha bayan kowace raka'a huɗu idan an ɗan tsaya ana ɗan huta a tarawih. Ka ɗauko bayani.
Na'am. To haka yake, wato tunda abu ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fare shi a rana ta ɗaya, ta biyu, ta uku, kamar yadda na fara shimfiɗawa. Daga baya kuma sai ya koma yana yi a gida. Shi ma Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗaukanci abin kullum ba cikin Ramadanu, yakan yi kuma ya ɗauka dan kada ya zama farilla ya zamo da mai iyawa da wanda ba shi iyawa an kallafa. To bayan kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar yin wannan sallar tarawih a jama'a hakan nan, to kaga ba a sake samun wata jama'a ba irin haka a ce jam'i ne ta cikin kwanukan Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yadda. To yayi kuma an gani irin yadda yake komai ana cirowa daga ayyukan magabata ne. Gaskiya a cikin karantarwar tasu babu wani abin da ya kama da in an yi raka'a biyu a tsaya a yi nasiha, ko an yi raka'a huɗu a tsaya a yi nasiha. A dai tsaya gwargwadon abin da magabata suka riƙa ɗabbaƙawa a cikin farkon waccan sunna, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daina jam'a ta ne gudun kada a farlanta. Bayan shuɗewar shi Umar kuma ya riƙa jam'anta ta, amma dai bai riƙa tsatsaka nasiha ba tsakanin raka'o'i biyu ko huɗu ko makamancin wannan.
Su masu yi ma suna ganin cewa wannan dama ce wadda ga mutane tun da an ɗan tsaya an ɗan huta, bari a ɗan yi amfani da wannan dama a tunatar da mutane kan abubuwan da shafi addinin su ko tunatar da su da barin duniya da sauransu dama.
To sai a lura kada abin ya zama kullum. Ko a yanzu abu ya zama kullum, ya zama kullum, ana iya ɗabbaka shi a sunan tashi ya zama kamar wani abu rubutacce wanda yake koyi ne. Walhali ka ba haka ba ne ba. Sai da kila in akwai wani abu da ya faɗo wanda kamar yadda kace dama akwai buƙata a yi wani abu na faɗakarwa, aka samu wata munasaba sai a yi haka. Amma dai aka ɗabbaka ya zama kullum kullum, abin zai iya ba da wata dama da kila in wasu san abin da ya sa dama ce wasu ba sani ba, wata rana kawai sai ya zamo kawai an mai da shi wata al'ada ko wata sunna mu'akkada.
To muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Malam Salisu daga Libya. Ina layin Malam Salisu yana da matsala. Bari mu ci gaba. Na'am malam.
Saboda haka wato gudun kada lallai abin ya zama, musamman akwai mutane wanda su kawai idan suka ga malam wane ko kuma a masallaci kaza ana yin kaza, za su ɗauka wani abu ne rubutacce aiwatacce wanda in an yi hakan shine daidai. Ƙila ma a samu wani mutum daga ƙauye ko daga wani wuri inda ƙila ba karatu ya zo ya ga hakan ya koma can wajen su ya ɗabbaka kuma ya ce haka ake, tun da kaga su malam wani na yi a masallaci kaza lallai hakan abin yake, kaga an tafi da shi hakan nan walhali kuma ba shi da asali.
Wannan daidai in dai zamanto ba za a masu yi ba za a ce me yasa ba ku yi ba, da wanda suke za a ce me yasa kuke yi ba.
Ina ganin ba za a samu matsala a ce ba ko?
In an koma cikin maqasidu shari'a kamar yadda aka faɗa.
Ta bari in ji wajen Malam Shaibu ko yana da wani taliki akan shi.
To kila ka dan katse kila cikon waccan maganar.
Tayyib, cika malam.
Wato an koma cikin maqasidu shari'a kamar yadda aka faɗa. Kila in ka dubi waccan maganar, wato cewa abin ya zama munasaba ce. Munasaba ce, wani dalili ne ko wata dama ce za a yi amfani da ita a yi hakan. Babu laifi. Amma da yadda nake gani a waɗansu masallatai musamman nan ƙasar, ya zama haka ne kawai da an yi raka'a huɗu a wasu da an yi biyu za a tashi a yi. Gaskiya bai kamata ba. Ya kamata
Suna ma daɗi da hakan suna karanta Kur'ani tsakanin rako'in.
In munasaba ce ko wani dalili ya sa haka da ba ya cewa wani abu, tunda dai dama can abin ga yadda ya taho. Amma dai in aka mai da shi ɗabi'a duk shekara bai kamata ba.
Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Malam Muhtar Sudan, layin nasa ya yanke. Ina ganin bamu da, ko muna da wani? Assalamu alaikum. To ina ganin babu. Na'am malam. Tai bari in ji wajen malam ko yana da ƙarin taliki.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To alhamdulillah, kamar yadda shi Malam Ahmad ya faɗa, wato akwai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a shari'a, akwai abin da suke wato wasa'il, akwai kuma da kuma manhaji ne. Akwai abubuwan da shari'a ba ta ƙayyade musu lokaci ko guri ko yanayi ba. Misali annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wa'azi yakan yi amfani da dama da ya samu da kuma yanayi da ya samu na ya isar da saƙo. To wannan shine asalin abin da ya haifar da irin waɗannan wato faɗakarwa da ake yi na cewa mutane a wannan wata sun taho, kuma mafi yawa za ka ga ana ƙoƙarin bayanin abin da aka karanta na wannan karatu, ƙoƙarin jawo hankalin mutane don wani kwata-kwata ƙur'anin bai ma san me a cikinsa ba.
Ayoyin da aka karanta.
Saboda haka abin da ya shafi wa'azi, wato idan muka ce dole sai yadda can uslubi ko wasila da aka yi a can, to za mu toshe abubuwa da yawa. Alhali asali shari'a ta ba da daman idan aka samu daman isar da sako to ai amfani da ita. Wanda ni a fahimta ta wannan babu laifi a ciki na cewa wato idan aka samu wannan gaba ɗin, tunda dai ba wani abin da ake yi kuma ba abin da ya zo cewa lokaci kaza a yi wa'azi, lokaci kar a yi, illa kamar yadda shi Malam Ahmad ya faɗa.
Na'am. To malam muna da wani akan layi sai mu sake dawo.
Tayyib.
Assalamu alaikum. To ina ganin yau layukan namu suna da matsala, da fatan masu kallo za su yi haƙuri. Sai a dage da a yi ta gwadawa insha Allah. Na'am malam.
A rinka ɗan wato sararawa kar ya zama koyaushe, kamar yadda yake ɗabi'atan annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kisan Ammar bin Yasir, aka ya zo hadisin Abdullahi bin Abbas cewa kana ya takhawwaluna bil mau'iza, wato yakan wato daga lokaci zuwa lokaci yake mana wa'azi, a sati sau ɗaya yakan faɗakar da mu. Saboda haka wannan yana danganta ne da lura da yanayin su waɗanda ake faɗakar da su. Saboda haka wannan shine asalin abin, wato ba za mu iya cewa wannan abin ba daidai ba ne, saboda shi wa'azi bayi da cewa abubuwa da yawa na wa'azi a yanzu zaka ce to ai da ba haka ake wa'azi ba, to shikenan ya za a yi?
Eh, ƙwarai. Ya za a yi?
Saboda haka in muka ce to sai yadda annabin Allah ya wa sahabbansa wa'azi, ba zai yiwu ba.
Saboda abubuwa sun ɗan caccanza, su ma karan kansu mutanen sun canza.
Yawa, saboda haka akwai abin da akan bar mutane a urfi su samu daman da suke ganin wannan dama za su iya isarwa wani, la'alla daga nan in ya ji abin la'alla ya masa tasiri har
Eh. To malam za mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Harira daga Saudiya.
Kuna lafiya Malam Sani, ya shirya shirya da haske.
Lafiya lau wallahi, duk ƙalau suke alhamdulillah.
Muna wa malamai barka da zuwa. Nace Malam Ahmad ya kwana biyu ba a ganin sa Afirka TV.
Eh, ya ɗan yi tafiya gida ya dawo alhamdulillah.
To madalla, ya bar iyalai lafiya ko da kowa.
Na ana gaisuwa.
Alhamdulillah Hajiya Harira.
Wallahi da maka ne bari in gudu an gaida ku ne, sai dai tambaya ta ta wajen Malam Sha'ibu, nace ni da ike yanzu ba zama ake ba, ban ji ta ba wallahi, har dai ba filin fatawa ba ne.
Mai microphone. Wace tambaya Malam Harira?
Lallai mun ajiye ta, na san tambayar ta.
Ba na nan ban san irin da suke.
Tayyib, tayyib. Ina
Eh?
ba za mu amsa miki ita nan, sai ki tarba a filin fatawa insha Allah.
Eh, wallahi da kaga sallah ake, in muka je sallah muka da saboda gosulo mutane da motoci ba na zuwa gida ya kusa gamawa.
Sanda zan kira baya shiga, shine isa.
To ba matsala, idan da sauran lokaci za mu duba ta insha Allah, tunda malam ya san da ita.
Gaida ta Abdulrahman
Insha Allah za su yi da izinin Allah.
Ahmed, kace ina musu barka da zuwa gaba ɗaya da Malam Shu'aibu.
Insha Allah duk za su. Allah ya saka da alkhairi. Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, Malam Musa daga Libya, muna marhabin da kai Malam Musa.
Ina muku fatan alheri ga malamanmu na yau insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Malam Musa, faddal, muna jinka.
Tambaya ta ita ce, ina buƙatar a fahimtar da ni bisa kan waɗanda suke karantar da Alƙur'ani ta wani harshe daban ba da Larabci ba kenan.
Me kake nufi karantar da Kur'ani da wani harshe, kamar wani harshe kenan?
Harshen Hausa.
Harshen Hausa. Ba da haruffan Larabci ba?
Eh.
Tai, za ka ji bayani wajen malamin idan akwai ne insha Allah. Eh? Mun gode, Allah ya saka alkhairi Malam Musa daga Libya. Ina ganin bamu da kowa yanzu. Malam Ahmad.
Na'am.
Ina har yanzu muna da wani akalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ahlan wa sahlan. Malama Sadiya daga Najeriya.
Na'am, nan lafiya daga Najeriya.
Bismillah Malama Sadiya. Ki saurare mu ta waya Malama Sadiya. Bismillah. To Malama Sadiya, ina ganin Malama Sadiya ki saurare mu ta waya ko? To ina ganin muna ba ta haƙuri saboda ba ta jin mu da wuri haka. In ta sake samun dama za ta iya kira. Malam Ahmad, Malam Musa yake cewa karantar da Alkur'ani da harshen Hausa ba da Larabci ba.
To, na ji ai malam ya ɗan fara magana cewa tambayan kamar tana a murɗe. Kila sai an wadda hata. To amma dai kila ko ina iya fahimtar sa cewa misali yana magana kan wato a rubuta Alkur'ani da harshen Hausa. Misali akwai yadda Hausawa suke rubuta wata magana in za su yi, akwai yadda Yarabawa suke rubuta, akwai yadda Inyamurai suke rubuta da Chinanci da sauransu haka. Abinda Bature ke ce ma transliteration, kila in na fahimce shi.
A rubuce kenan.
A rubuta Alkur'ani da Hausa, kamar Hausa Boko. A rubuta shi misali Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amma a Larabci. Da haruffan.
Amma sai a rubuta da haruffan boko. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila ina fahimce shi. In ba haka ba dai ina ga ai ba wata Qur'ani da Balarabe ne.
Abun nan warrari nan da irin.
Ai ta wannan matsala ce ta makharijul huruf. Amma da in matsala ce ta a rubuta harshen, a rubuta Alkur'ani da wani harshe, to wannan haramun ne, baya halatta. Baya halatta a rubuta Alkur'ani da harshen Yarabanci, baya halatta a rubuta da harshen Inyamuranci ko da harshen Hausa. Ai transliteration babu. Alkur'ani Balarabe ne, haka Allah madaukakin sarki ya saukar da shi, Balarabe ne, kuma sannan Larabcin kawai za a karanta shi da shi, kuma su ne tsararrun wato haruffa da Allah ya alƙawarin ba za su canza ba. Alkur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi ta hanyar tsare haruffan Larabcin da Larabcin. Haka wani harshe ba wannan ba, in ya zama ana rubuta Qur'ani na Turanci can an rubuta can na Hausa can na wancan, yadda ma'anonin Hausa ke canzawa da yadda ma'anonin Yarbanci ke canzawa da yadda ma'anonin Chinanci ke canzawa, sai an waye gari wata rana waɗansu kalmomi sun zama outdated. Don haka ma'anonin Alkur'ani na canzawa bisa canzawa ƙasa ko wuri zuwa wuri, in wannan ne. Amma in dai maganan makhariji kuma wannan ya kamata a lura ƙwaran gaske, a yi bakin ƙoƙari a iya tantance abin, a karanta Alkur'ani kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya karanta, gwargwadon ɗaƙa ta mutum da kuma horewa ta Allah subhanahu wa ta'ala wajen shi da ya hore. Amma dai ba a ce a tsananta sai an yi makhariji ba irin yadda yake na Balarabe, wal hali wancan Bahaushe ne. Bahaushe bai iya furta kalmomin Larabci sosai sosai sai yan baiwa, kamar da Larabawa suke abin nan. Haka bai kamata a tsananta ba irin wannan.
Allah ya sa ya fahimta. Sai malam, bari mu dawo kan maudu'in namu. Ina ganin bayanan da kuka yi ya gamsar. A ƙarshe dai nasiha idan an buƙata ba matsala.
Wannan mun yi ittifaki.
Eh, insha Allah.
Kar ta zama koyaushe.
Eh. Tai malam, akwai wanda yake cewa tsakanin waɗannan rako'in shi ma yake tambayan cewa addu'a, akwai addu'a ta musamman da ya kamata yi, sannan kuma yana jin tsoron kar a je a ce kuma ya ka abin da babu shi.
Yana nufin lokacin da aka ƙitar ana hutawa?
Lokacin da Eh.
Eh, shi addu'a bai da lokaci cewa kaza, illa lokutan da aka bayyana suna da abin nan. Saboda ka babu wani abin da zai hana shi yayi addu'a wannan lokaci din. Yayi addu'ar sa, ya abin da ya sawwaka masa, babu wani abu a ciki.
Tunda kun ba bayyana zai zo ya ce yana ɗaga.
Eh, yayi addu'arsa tsakaninsa Allah yana jin sa. Yani wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata idza da'an.
Fa inni qarib.
Kuma wannan wata yana cikin lokacin addu'a. Shi yasa ma idan ka dubi hikiman kawo wannan aya a cikin ayoyin da suke bayani akan azumi, kaman ishara ce wato wannan wata ku yawaita addu'a a ciki.
Na'am.
Saboda ana bayani ya ayyuhal ladina kutiba alaikumus siyam, ana gama sai wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qad ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu wal yu'minu la'allahum yarshudun.
Kam. Da
Sai ya ce wa uhilla lakum lailatas siyam.
Ya salam.
Aka sake dawowa da maganan azumi. Saboda haka babu wani abu cewa wato mutum yayi addu'a wannan lokaci.
Tayyib.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya samu dace. Malam Ahmad, daga cikin abun da waɗansu masu mamu suke koka shine tsawaita ruku'i da tsawaita sujada. Wani lokaci har ka samu mamu ya yi bacci a cikin sujada. Shin ana son a tsawaita ruku'i ne a cikin sallar tarawih da tsawaita sujada ko karatun kawai ake so?
To, akwai babban malamin hadisi Ibn Rahuya, Allah ya masa rahama, ya ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to dama can aikin sallah tsayuwa ne da ruku'u da sujada. To tunda tsayuwa ne da ruku'u da sujada a cikin dukkan kwanuka da ba Ramadanu ba da kuma Ramadanu, amma a Ramadanu sai aka kawo man qama. Yace kalman man qama ɗin nan wato an yi amfani da ita cewa kenan wato a sallolin Ramadanu wanda ake na tarawi, wato na tarawi da kuma abin da wato ake na tahajjudi. Tahajjud da tarawi duk kusan abu guda ne, duk kusan abu guda ne. Kawai bambancin tarawi da tahajjud shine tahajjud sai mutum ya dan yi bacci ya tashi sannan ya fara sallah, ko kuma a sallah bayan sallah isha'i mubasharatan abin nan.
Ya tashi.
To abin da yafi kyau gaskiya a sallolin tarawihi shine tsayuwa. In har za a samu dama ta tsawaitawa kuma ba za a takura ba, ko kuma mutum a karan kan shi ne shi, to ya yawaita tsayuwa na karatu. A fahimtar shi Malam Ibn Rahuya, ya tsawaita karatu, ya ruku'u mai sauƙi, ya sujada mai sauƙi a cikin Ramadanu. Saura kuma lokuta wannan mutum na da zaɓi in yana da nishaɗin yin tsayuwa da yawa ko nishaɗin yin ruku'un da tsawo, duk da yake ruku'u shi duk ma da hali ba a cika samun wato tsawaita shi ba a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sallah in ka cire sallan wato husufi, banda sallar husufi wanda annabi kan tsawaita ruku'u ƙwarai ya zama kusan daidaituwa da tsayuwa din, banda shi. Amma da nafiloli na dare to ya fi tsawaita tsayuwa, ya tsawaita sujada. Marku'u sai a yi shi kadaran kadahan. Amma dai a Ramadanu wanda zai yi sallah da limamai da masu yi su kaɗai, a fahimtar wannan malami wato ya kamata a ce tsayuwar tafi yawa da ruku'u tafi yawa akan sujada.
Da ruku'u da sujada. Tayyib.
Wallahu alam.
Allah ya samu dace. Malam, wani yana ganin cewa idan yani mutane suna idan ba su yi sallan tarawih ba kamar azumin su bai cika ba. Wani yana ganin dole idan zan yi azumi sai na yi sallan tarawih.
Tayyib, bai da alaka da ingancin azumi ko rashin ingancinsa, wani kawai ƙarin lada ne da ake buƙata. Saboda haka alakanta cewa wanda ko la shakka irin wannan fahimtan akwai shi lokacin da muke yara. Idan aka zo asham sai a ce tun ba za ka yi azumi ba ka fita, kamar dai abin an alakanta shi da azumin da gaske. To amma dai batun ingancin azumi da rashin ingancinsa bayi da alaka da wato qiyam Ramadan. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saboda haka wani dama, wato wata dama ce da ake amfani da ita na daɗa samun lada a wannan lokaci. Yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya daɗa ƙarfafa cewa la shakka yin tarawihi ko asham ko tahajjudi a wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci, musamman kuma hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abi Huraira, hadisul Qudusi, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, asalin hadisin ma ada li waliyan faqad adantuhu bil harb.
Sallallahu alaihi wasallam. آذنته بالحرب.
Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Saboda haka sallolin nafilfili suna da matukar muhimmanci. Hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, cewa farkon abin da za a yi wa mutane hisabi a kai shine salloli. Idan aka dubi salloli na farilla aka samu akwai naƙasu, akwai tawaya a ciki, Allah sai ya ce wa mala'iku ku dubi fayil ɗinsa na sallolin nafilfili. Idan yana da nafilfili, Allah ya ce to ku cika masa wannan gibi da ya samu a sallolinsa na farilla. Saboda haka alakan cewa wanda bai yi ashan ba ko azuminsa ya samu matsala, wannan babu wani malami da ya faɗi wannan.
Samun wani da shi ma dai lokacin ƙurciya ne da ya tarawih shi kenan. Wani ci abinci, ai ni na ɗauki azumi. Ai da aka zo kafin ƙarfe 10 ina. Allah ya samu dace. Sai malam aljam haɗa tahajjudi da tarawih. Yani za mu iya yin tarawih sannan kuma mu sake yin tahajjudi ko kuma mu bar tarawih mu yi tahajjud?
Na'am, tarawihi kamar yadda na faɗa farko da tahajjudi abu ɗaya ne.
Na'am.
Can magabata suna ce wannan ta'aqib. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya yi magana mai faɗi akan maganar ta'aqib. Abinda shi ya faɗa cewa wato ta'aqibi ne mutum yana kwaɗayin alkhairi a zo a yi tarawihi, bayan an gama tarawihi kila ya rage shafa'i da wuturi ko kuma ya rage wuturi, sai ya koma gida da kwaɗayin ya ƙara waɗansu nafiloli.
Na'am.
Sai ya ta'aqibi ya ɗan yi bacci, in ya tashi sai ya mai da shi tahajjudi sai ya ƙara wannan. Amma zahirin abun wato kamar yadda aka sani tahajjud ɗin nan ba a haddade ta ba, duk da yake dai hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato bai ƙara akan raka'a 11 ba a cikin Ramadanu ko kuma wani Ramadanu. Duk abin da zai na nafila bai wuce raka'a 11. Hadisin Abdullahi dan Abbas sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarawa akan raka'a 13 cikin Ramadanu ko ba Ramadanu ba. An samu rayuwar nan guda biyu, akwai 13 akwai 11. Amma an samu ayyukan magabata kamar lokacin Umar dan Khaddabi har 24, a sorry 20 23, 27 a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu a cikin kwanukan Imam Malik ana yin 17 misali. To ya danganta. Saboda haka idan mutum ya yi ta'aqibi, ittifaqin malamai in ban da wasu daga ciki kaɗan cewa wato ta'aqibin nan mutum ya cika tarawi har wuturi, to kuma yana daga cikin biɗa ya dawo gida ya tashi da dare ya ƙara wani abu, saboda ba an wata sallah bayan an rufe da wuturi.
Zai iya ƙara ɗayan ya cike da abun nan saboda ya samu ya buɗe ƙofa.
Abinda Imam Shafi'i kenan, abinda Imam Shafi'i ya faɗa kenan, ya ce to ya ƙyale wuturi tun da dama an rufe da shi. Shikenan an rufe da wuturi, kawai ya zo ya ƙara sallolin shi raka'a biyu ya sallame, masna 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 har ya gama abinda yake so ya yi ya sallame. Wannan wato fahimtar malamai mafi yawa, tarawi da sallolin dare buɗe suke, masna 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 masna. Duk da dai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi 13 11 shi yafi soyuwa.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ana nuna muna lokaci yayi. Akwai da wanda suka turo da tambayoyinsu a Facebook, muna ba su haƙuri saboda ƙurewar lokaci ba za mu samu mu karanta su ba, amma da izinin Allah su ma za su bi mu bashi ranar Alhamis mai zuwa da izinin Allah, shirin majalisin watan Ramadan da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 5 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawo muku da wani maudu'in mai muhimmanci da sake tattauna shi tare da manya-manyan wannan malamai. A madadin dukkan wanda suka taya mu wannan shiri ya zo muku a akwatin talabijin ɗin tun daga shi Malam Ammar wanda yake ɗaukan hoto, da kuma Malam Aiman wanda yake ba da umarni, da Malam Shiri wanda yake kan na'urar rubuce-rubuce, da Malam Umar Alhaji Yusuf wanda yake kan na'urar ɗaga waya kenan, sai Malam Ammar wanda yake editing shirin ɗin namu, sai madadin malaman namu Malam Ahmad da kuma Malam Shaib, ni da na shirya na gabatar Sani Musa Magawata nake cewa ku sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان